Barkanmu da warhaka, jama'ar Allah. Ni ne naku Samuel Ayuba da nake kawo muku gaisuwa ta musamman daga NDTV News ta sashen Hausa. Sai ga takaitattun labarunmu kamar haka. A yau da yamma akwai zumuncin angowi kamar yadda muka saba. Sai mu hallaru da misalin ƙarfe 5 na yamma daidai. Za mu yi tattaunawa akan maganar mai take matsalolin da suke tattare da bada gado. Sai mu fito cikin lokaci, mu kuma gayyaci wasu domin wannan ilimi. Idan Allah ya kai mu ranar Laraba mai zuwa da ƙarfe 5 na yamma, za mu yi sujadar tsakiyar mako kamar yadda muka saba. Muna ƙarfafa da mu gayyaci abokai domin samun cikar fahimta da koyaswa. Idan kana ji Allah yana magana da kai wajen ganin an maye haifuwarka da wajen baptisma, ƙofa na nan a buɗe, sai mu tuntubi Pastor Alhamdu Daniel domin samun ƙarin bayani. Kada ka zama mai zuwa sujada ba tare da ka sasance da ɗaya ko biyu daga cikin ƙungiyoyi a ikkilisiya ba. Wannan ikkilisiya tana ba da dama ga waɗanda suke a shirye domin su ba da nasu gudumawa a cikin aikin Allah domin sujada mai ma'ana. Sai a yi ƙoƙari domin haɗuwa da shugabannin ƙungiyoyi domin ranar haɗuwarsu. To matasa, wannan naku ne, ko in ce namu ne. Ana gayyatan dukkan matasan ikkilisiya zuwa babban taro ta kasa ta Nigerian Baptist Youth Conference mai take Beyond Limits, wato bayan iyaka ko gaba da iyaka. Wannan zai fara ne daga ranar Talata 4 ga watan Agus zuwa ranar Asabar 8 ga watan Agus na wannan shekara. Gurin taro Bowen University da ke Iwo, Osun State. Registration 5,000, idan kuma kayi latti za a biya 6,000. Sai mu ci gaba da shiri domin wannan rana. Sai kuma tunasarwa ga iyayen yara domin ranar Vocational Bible School, wato VBS, da zai fara daga ranar 27 ga wannan wata, wato mako mai zuwa, zuwa ranar 31 ga wata, cewa a yi ƙoƙarin rubuta sunayen yara da kuma biyan kuɗin registration domin shirin rana. Ga waɗanda suka zama manya 5,000 ne kacal, yara kuma 4,000 ne kacal. Sai a yi ƙoƙarin biya banda latti. Yanzu kuma ana kira ga ma'aurata da cewa zumuncinsu na wannan wata zai kasance a ranar Asabar 25 ga wannan wata da ƙarfe 5 na yamma. Sai a yi ƙoƙari wajen ganin an gayyaci wasu iyalai ko abokai da makwabta domin samun wannan koyaswa. Da wannan nake kawo ƙarshen shirinmu na yau. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu don samun cikakkun bayananmu da darussa masu inganta ruhaniya. Sai ku biyo mu a shafukanmu na sada zumunta, wato YouTube, Facebook, Instagram, TikTok. Ku neme mu @NDBCVI Hausa, sai ku danna mana subscribe, like, share da comment kamar yadda kuka saba. Jama'ar Almasihu, a wannan shekara ta 2026 ina fatan muna cin gaba da tabbaci ga Allah. Da haka nake yi mana fatan alheri, sai wata mako mai zuwa idan Allah ya kai mu. Mu huta lafiya.